Na'ima, Na'ima, Na'ima. Kin sa kawai kin sani gaba kina ta tsotson meye kin ce da magana kamar na meye.
Wallahi Alhaji, ni na gaji da zaman gidan nan, wallahi ni yawo nake so mu je.
Yawo. To shikenan. Gaskiya ne. Kin yi sa'a. Na ce Jibrin zan aike shi, amma na ce da ka bari in sa shi ya juya mota.
Jibrin? A'a, ni gaskiya Jibrin ba zai kai ni ba, kai zaka kai ni.
Ni? Ina kin za mu shiga a cikin wannan lokacin?
Wallahi shopping nake so mu je, gashi kuma sweet ɗina ya ƙare.
Shopping? Waya. To, shikenan.
Yau sweet, bari in je in ɗauko maka kayan.
Ah, wayannan ma ai. Kafa ne nan?
Riga ne fa.
A, ki ce shokola ne. A, tu shokola kenan ko three shokola. Waye za ba wannan?
Kai za ka sa.
Ni? Ina kika samu wannan?
Ai tun kafin shigo gidan na tanade su ƙwaya biyar saboda su za ka ringa sawa.
Na'ima. A girma a ce ƙasa. To, akwai sai a lallashe ta haka nan, amma in ba haka fa, Na'ima. A kake fara kukan nan. Ya na iya. Na.
Wani ka jira ni mana, sai sauri kake yi.
Dawo mana, zo nan mana, sweetie.
Wani baka ga yadda kake bola kamar ɗan shekara 30.
A da Allah. Kaga da wani ga tumar zan su zo su tsotse su kashe ni a banza a wofi. Ai ƙaro zuwa ki dike wannan nan. Sai ne haka.
Irin wannan shigan ya kamata ka ringa yi wallahi, baka ga inda ka zama ɗan yaro ba.
Ba ni wannan sandan. Ki gane? Abin da za mu yi idan mun je wannan shopping ɗin, ki ba su kunya, su so wasu abubuwan ki zo duk a raba musu. Sau shi ya kashe su. Watan idan muka je, dama akwai wani guri na nan inda ake ta samun.
Haba Alhaji, ka ji tsoron Allah.
Ha. To na ji tsoron Allah. Tsoron Allah ne ma kawo wannan. Mugo jahila, tsoron Allah ne ya kawo haka. Duk tafiyar da mutum ya ta daga nan 70,000 in zan taka a cikin lada ake.
Kwarai ma kuwa.
To kin ji ko? Tun da magana aure ne. Aure ne ya jawo haka.
Alhaji, dan Allah, ka mana sutura ka rufa mana asiri, kar ka fita yanda kake ɗin nan haka. Dan Allah.
Lokacin ki kenan. Eh, ke lokacin ki kenan. To wannan lokacin ta ba haka ba ne. Wato ban da lokaci ne, mun riga mun fito. Da na tsaya na gaya muku kowane irin tsari na ga dama a yi. Me za ki ce mata? Me za ki ce mata?
Oh my God, Alhaji, dan Allah mu tafi mana. Ke dalla ki yi mutane shiru, wallahi zan dalla miki mari.
Ki mara Alhaji, a gaban ka take ce ta bare ni, wallahi Allah Alhaji sai dai ni ka sake ni.
Da Allah bari bari, ayya ayya, da Allah bari, za ku sa ta kuka. Kake kuka, kake kuka da Allah. In sake ki ko dai in sake ki ke? Ai ba ita zan saki ba, ke zan saki. Yo ne ya jin nauyi a ciki? Ke ba haihuwa muka da ke ba, babu ɗa ba jika. Haka ne? Balle kuma in ji barazanar cewa za a sake ki. Babu komai. A wannan wallahi ku kiyaye, ku kiyaye da wannan. Kaje da can banza da can wofi? Za ku shiga cikin sha'anin aure?
Oh my God, Alhaji mu tafi mana.
Kada rana yi ba. Da Allah ka mu da ku dan dora mata ruwan dumi. Kina ji? Idan muka ce insha Allah akwai wani tsido da ruwa ruwa.
Lare.
Na'am.
Me dabara?
Menene dabara illa kawai mu je mu sanarwa da Bashir. Ai shi saki babu shi akan shi. Ko? In ya so? Bai isa dai sai Bashir ba barantana. Amma dan Allah dan Annabi wannan in banda ya zuba mana da mutunci menene aka dubi yanda ya tsuke sai ka ce wani tsawon fasto. Wannan yarinya ko?
Yawa.
Baka fitowa.
Ba aikin ka ba ne, nawa ne yau.
To Allah kiyaye.
Eh.
Allah kiyaye.
Amin. Amarya ce za ta fita.
Lafiya.
Yau. Na yi. Baba?
Ina za ka je haka?
Ban gane na zaka ka. Da wa ka gani? Da umman ka fa ka gani. Zan mu tafi dan sayayya, tace tana son dan sayan wasu abubuwa dan cigam da menene ma? Duk dai ga su da za mu je.
Sweet.
Baba, kai wa girman Allah. Kai wa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Ka yi haƙuri. Kar ka sa a jage mu. Idan ka fita ka mutane za su rinka bugo mana waya suna tambaya me isa me ka, me ya same ka. Karfa mana asiri baba.
Shi wanda zai buga wayan in yana ƙaunar uwarsa, ka gaya masa zai buga waya, ya buga mani waya a can gidan mahaukata inda kake zaton ni shi ne ke da can zai sami tun ka tura ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Bashir, mahaifin naka kake faɗa irin wa'annan maganganun?
Su wannan sai faɗi abin da ya fi haka saboda rashin ganin girman manya.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Ka koma ciki ko yar jallabiya ka canja sai ka fita baba. Amma haka baki.
Na ƙi canza, haka ta ce in je kuma haka zan sa in tahi.
Wa?
Yawa. Kai rashin kunya da kake wa wannan baiwa Allah fa yayi yawa fa.
Gaskiya ni dai Alhaji, gaskiya ba za a bar ni in sake a gidan mijina ba in yi soyayya yanda raina yake so. Kullum Bashir zai da ya ringa min katsalandan. Shi yanzu zai yi aure in je gidan shi ne in hana shi sakewa shi da matar shi? Ai ba zai yiwu ba a matsayina na mahaifiyarsa, ai ba zai yiwu ba gaskiya. Bashir, kana min katsalandan, gaskiya ba ka ji.
Ba zai yiwu ba. Ka gaba ta haƙuri.
Gaskiya baya ji yaron nan Alhaji, gaskiya baya ji. Ina ganin Bashir ba za mu daidaita da ni da kai ba wallahi.
Ki haƙuri.
Ah, haka na ce ka rinka bata haƙuri, kawai ka ce yi haƙuri. Kamar kawai ka ga mai sai da agwaluma a hanya ka ce yi haƙuri. Ya take da a wurinka? Ya take a wurinka?
Ki haƙuri umma.
Kurin ka samu sauƙi. Kada kunya. Mu je mu buɗe maka mota ko? Mu je. Wa dalili ina amfani. Tafiya za a yi sosai da shi. Kada ta shiga?
A'a.
Hey.
Wai nan buɗe mata kawai ba sai ka.
Kai za ka aiki na ne wannan. Duk da aikin amarya. Daga. Ina ruwanka? Ka zauna fa cikin hankalinka ba. Sai ka nemi ne maka mugun hurci. Dan da ka fa zama wakiyinka a duk abin da kake so kai rawu gaban hantsi. Lataccen yaro. So kake sai ne maka mugun baki. Me gadi!
Alhaji, arziki ban san haka yake ba sai yau. Yau za ka ci kayanka, za ka yi abinka ƙiri da muzu ganin annabin tsohuwa. Da wayo ake maka, da ba ka more arzikinka. A Najeriya matattu sun fi a ƙirga waɗanda ba su mutu ba, sannan kuma tsofaffi sun fi a ƙirga waɗanda samari ne su. Amana ne ma a mai da kai wani tsoho kuma kai ba tsoho ba ne.
Allah, Jalolo.
Kowa hainiya ta ga abin biɗa tana daɗa sauri.
Kai!
Alƙur'an.
Jalolo.
Jalolo tana magana.
Na ce na fuskanci kaf gidan nan babu wanda yake so na da Alhaji in ba kai ba. Ya kamata ni ma yanzu in baka kuɗi kaɗan su yi goro.
Ayya. Allah kiyaye ki mai gayya mai aiki.
Wai ka ci goro. Wai kai kaɗai ne wai kake so na.
A wannan ai har jamalul muƙalƙal zanci. Hajiya, ruwan da ya dake ka fa shine ruwa. Duk ruwan da bai dake ka ba banza ne. Wai talaka ya girma sarki. Bari mu buɗe muku ƙofa.
Jalolo zo mana. Don Allah tambaye ka.
Allah ya sa na sani.
Ka taɓa ganin na ne haka na kuma shigo na tuka mota?
Ina ɗan kullu kun fi mai abu naci makunshin gishiri kun fi gishiri zaki.
To bari in ga maka daidai magana. Kamar kalmar da kake faɗa. Yanzu ne na fara rayuwar.
Yanzu na fara rayuwa.
Yawwa.
Saboda haka tuƙin mota ni a rad barin ga maka ko Jibril na bai kai ni tuƙin mota ba.
To, daga yau ma sai dai a rinka abu ga idan mage ga na baduku.
To don in gaya maka shi haƙuri nake yi da shi.
Yawwa.
Saboda na ƙasashe ne.
Ka gani? Ya lafiyar kura bare ta yi hauka.
Buɗe mana ƙofa mu wuce.
To, haka nake ko takuleta bata kai ni lissafi ba.
Wallahi honi ina son ka.
Aba sweetie, ai san da nake maki yafi naki. Wallahi ina son ki sweetie na.
To Allah ya bar mu tare.
Amu. Kin ga nan gurin?
Eh.
Kwanakin baya duk na taya su gaba ɗaya sau nake a baje shi. In zuba tifofi a wurin. Eh? In kin ce wani ya taɓa maki alheri sai mu je a gina masa gida.
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
Wannan
mai da Allah ga mai rake, na jima ban sha rake.
To.
A ya Alhaji.
Eh, baka dai.
Masha Allah Alhaji. Oke, rake za kawo?
Eh.
To ba da. A na nawa za ka Alhaji?
Ah, ba ta na 1000.
Na 1000 Alhaji? Ina ga Alhaji.
Eh. Kin ga watan aka abin nan.
Ga su Alhaji. Ta zaɓa wo?
Eh, bari ta duba da Allah daga da hannunka kaɗan baya ba yau ba.
Eh, to.
Wannan ma ya ishe ni.
Ya shi ne. To kai mai rake ya za yi?
Alhaji, ban da canji fa Alhaji.
A'a.
Eh.
Riƙe dubun kai ba shi.
Eh?
Kai riƙe dubun.
Alhaji?
Eh?
Wannan duka nawa ne kenan.
Eh. Don Allah.
To masha Allah. Ai ta haƙuri a eh.
A'a, bashi.
To shikenan.
Da Allah maka tambaya mana.
Eh.
Wai me yasa ba a yin raken gwangwani ne?
Alhaji, raken gwangwami kuma?
Eh.
Ai idan ana yi aka yi raken gwangwami Alhaji. Irin ku ba za ku wato ku gani ku ga rake a wurin ku saya ba. Eh Alhaji.
Ka faɗa gaskiya.
Eh.
Ka faɗa gaskiya.
Na gode.
To madalla.
Masha Allah.
Eh,
Alhaji.
Eh, a
Kyakkyawa ce Alhaji.
Kai kai. Wace ka 'yata ce? Mata ta ce.
Oke.
Mijina ne.
Matarka ce? Oke, mijinki ne. Allah ba da zaman lafiya ai.
Ka tafi rake.
Yawa da yayi.
Bin shi zan Okay.
Allah dawo da Allah zaki dawo da kai.
Wato kun ga fa yanzu Alhaji sai abin da yarinyar nan ta gaya mishi. Dukkanmu nan fa bamu isa komai a gurin shi ba. Idan muka ce kaza za a yi, yarinyar nan ta ce kaza take so, to shi kenan fa nata za a ɗauka, mu kuma ko uku.
Kwarai da gaske. Mu dai kawai Allah ya riga ya haɗa mu da jarrabawa, sai dai kuma mu nemi sauƙi a wajen shi kawai.
To Allah yi mana magani.
Amin.
Amma ni inda nake godewa Allah da mahaifiyata ba ta da wannan al'amari ya faru. Domin wallahi tallahi da ranta da an ɗebi 'yan kallo a cikin gidan nan. Amma fa ku yi haƙuri hajiya, kuma na ɗauke ku a matsayin iyaye. Amma kamar yadda na faɗa a baya, gaskiya akwai sakaci tattare da ku a lamarin nan. Fi sabilillahi. Gaskiya.
Ai kana da gaskiya Bashir. Mahaifiya ita ce kan gaba. Ba wanda zai ce maka dan me ka ambata mahaifiyarka ko kuma kai maganarta.
Ai ni da na je na gaya ma umma na abin da ke faruwa a gidan nan. Ai hamdala tai ta ce ta gode ma Allah da ya sa ba ta cikin gidan nan wannan 'yar tsakuwar ta shigo.
To Allah dai mana magani.
Wallahi ni ba na son rabuwa da kai saboda ni ina jin daɗin zama da kai.
Na fi a karɓi kayanta mana, ba ka karɓi kayana? Uwa ba ita ce farko ba? Ka ban mu kayana. Ba shi ya haƙuri.
Wallahi wannan yaron wata Bashir yana da hankali.
Ke, za ki zauna ko za ki shiga daga ciki? Za a shiga ciki.
A'a, mu shiga daga ciki.
Ya dai fi, ya fi.
Za a ɗebo ƙanƙarar ne ko akwai?
Ta tana duk ƙanƙararta.
To shi kenan.
Me ka ɗauka? Wannan kan ɗaukan ko abin.
Huh?
A'a.
Hmm. Hmm.
Na da damuwa, amma na bar wa zuciyata.
Kana ji ko? Ko tauri. Ina kikir. Kan fallaka yaji a cikin ɗaya idan su rufe duka.
Hey! Wato, Gabalan.
Jalolo.
Baiwa Allah nan, ni dai tsakanina da ita, sai dai in ce tsakaninta da Alhaji Allah ya bar ƙauna. Tun da ta zo gidan nan, tun da ta zo gidan nan, kullum sai na ci tsire. In ci, in siyo mata kuma in siyo na.
To ai barka ji. Zuwanta gidan nan, an samu walwala, an daɗa samun nutsuwa, kuma ni kaina yadda kake faɗa kana ƙaunata, wallahi ina ƙaunata. Kuma ina son abubuwan da ake gabatarwa a gidan nan. Kuma duk mutumin da kaga wai yana da kuɗi ya bar kansa a haka, to shi ya so. Ni idan ina da kuɗi sai na yi abin da ifi na Alhaji, domin ni ba zan tsufa ba. Kuma wallahi in mutum yana da kuɗi babu tsufa sai dai mutuwa. Ai nan ga auren yan sha huɗu, sha uku uku, sha biyu biyu.
Ka tsufa ai kai ka ga dama.
Wallahi kana da kuɗi.
Alhaji ya iya zaɓe.
Yawwa.
Ya iya zaɓe.
Wa? Ya zaɓi me?
Ya iya zaɓe.
Baba Mallam Jalolo. Ka ce Jibrin na iya zaɓe. Domin ni na zaɓo mar.
A'a, kai.
Ni na haɗa shi da ita. Na haɗa shi da ita.
Au. Wai.
Eh.
Ina ɗayan saurayin nan nata wanda ya zo na yana ce mana kuka ne.
Wa? Ai na rashin hanya na ce in ce ina ga da mai ce kar ka fara. Sai ne ya direba ce kar ka fara. Kada ka je ka faɗa Alhaji je zo ya ƙwace komai. A gidan ni na fara siyan mota. Ni na fara riƙe irin wayannan manyan kuɗi a yara ƙanana a gida.
Shegiya naira.
A hau.
Naira mai da ɗan wani naka.
Naira
mai mai da tsohuwa yarinya.
Naira
mai mai da tsoho ɗan yaro.
Naira mai mai da jariri babba.
Haka ne. Kuma naira mai sa mutum ya ko baya so.
To wallahi ni ina da naira.
Sannu da fitowa.
Yawa sannu, ashe kina nan. Ina wani yaron yake?
Wane yaro kuma?
Bashir mana.
Yana ɗakinsa.
Ɗan kira min shi zan aike shi. Aya na ga kina abu kaman baki da lafiya ne.
Sannu da fitowa.
Sun ina za ta?
Aikin ta ne ta kira min Bashir zan aike shi, na ga tana wani abu kamar mara lafiya.
Ko shi ke tafiya kuma wanda kwai ya fashe a ciki. Ta ba shi ba zai. Ina ta ke ta?
Bashir za ta kira min shi.
To. A'a, ikon Allah. A sai kin yi waje. Akwai ɗan jaka baka. Na nemi ta banganta ba, akwai ɗan ajiya a ciki.
Tana cikin wadarar.
To. Ai kuɗi ne a ciki. Ko ƙirga ban ba aka aiko min da su. To madalla, to ashe tana wurin ki. Hankali na kwanta ke.
Abba gani an ce ka aika ana kira na ko?
Ba sai ki kiran ka ba. Ke ki rinka faɗin magana mana wani yadda yake. Umman ka ce ki kiran ka. Sai ake ki za ki tabbata ki faɗi ga wanda ya aike ki ba.
Yau Bashir, sweet zaka siya min a shagon nan na waje mai katikatin ɗin nan. Wani ya ma sunan shi?
Ki ce mashi mai suna na da kike kira na.
Yawa, wani sweet kaji?
Yanzu saboda wannan aiken aka tura aka kira ni. Ga yara a gidan nan, ga Jalula mai gadi, ga Jibrin direba, duk ga sauran, amma duk ba wanda aka gani saboda ke kin raina ni, baki da mutunci, baki da kunya, kuma kina nuna halin gidanku shine ni zaki zo ki ce zaki ciwo fuska.
Kada abin yi yawa, in yi yawa na san zai tsallako kaina. Wannan zage-zagen da kake lalle zai tsallako kaina. Ya ni na aje ta, ko dabba na kawo na ajiye a gidan nan ya zama dole saboda riga ya shiga riga na, dole a girmama shi saboda ni. Wannan can ba za ta wannan.
Hakuri Abba, amma
Magana ɗaya ce, ba za ka ba, in san ba za ka ba. Sai in je in karɓo mata tunda ba wani abu ba ne, tunda ni na ajiye ta. In ba duk ma na inda ba kwanan ba ni ne zan je in je ko me take so in kawo mata ba. Haka yake a rubuce. Ke ga kuɗin.
Gaskiya baby kana so na da yawa, na gode.
Allah ya isa tsakanina da ke muguwa azzaluma.
Ta kurkuren ba za ta bugun goyi. Ka kan lalace ce. Kamar da muruci.
Wai me za ka yi ne wai?
Sai zai yi. Ni na ajiye ta kuma duk da zan siyo mata. Abin ba nuri. Ba nuri ko sai na bankaɗe ka ne. Ba nuri ko sai na bankaɗe ka. Ba aikin ka ba ne, aiki na ne. Tunda ni na kawo ta na ajiye ta, ni na san zafin kayan. In ka sa hannu idan ban banka ka ba. Ko sharara maka ma mutum banza mutum wani. Ai ni da je su mata.
Abba.
Me?
Da Muhammad Rasulullahi karfa mana asiri. Abba, karfa mana asiri bana.
Kamar inda za ka iya kaka da ƙasa. Ka kai ƙarasa ni. Mutum ba za mutum wai. Wal idan ka kai ne ka wannan haƙi na sai ka ga da zan maka. Don haƙi na ne nan wurin.
Abba. Abba. Ka ɗan saurare ni.
A na saurare, na
San Muhammad Rasulullahi.
Na ɗari na mabari.
Baba, Baba dan Allah dan Allah kai haƙuri. Kar ka ji shagon nan. Shagon nan yara ne jingima a gurin, duk wanda aka je magana za a yi, ba kai babu sayan alawa, dan Allah babu kai.
Duk duniya ne a wurin. Na ce duk duniya ne a wurin. Da na fesa. Zan sai na samu mata cingam ɗin take so da alewa da sweetin take so in sau.
Na
Ka yi haƙuri baba. Ka yi haƙuri baba, ka bani in je in siyo.
Na ce bai maka.
Ka yi haƙuri.
Na maka. Ni na ba shi na. Ni na bai mutum ba na. Eh? Zan je so mata. Jabelo.
Alhaji. Allah ya kiyaye ka.
Bude wani ƙofa zan je so alewa.
A Alhaji, dan zaka siyo sweet. Me amfanin mu? Ai sai ka bani an so maka, kana da irin mu ai ka wuce takaici. Wuta kawai zaka ce in tafi in kasa.
Wannan da kaina zan ji. Ni da kawo kayana, ko ni da kyautata wa kayana, leƙa ka gani yana nan shikenan, ba ca ne kuma ka kira min shi ba. Ni zan je da kaina. Sai ka ji kwawa ne kai, ba ka san soyayya ba ne? Soyayya ƙarya ce?
A'a, gaskiya ce. Ban ga laifinka ba.
Bude wani ƙofa da Allah ka leƙa ka gani, ka ji a buɗe ne kawai.
To.
Shi za ka yi mu. Kai ko kai ka za ka. Ha? Sannan shi idan je da kaina in je so a tsana ana mun magana.
Alhaji, ina jin sallar da aka kira ya tafi sallah baya nan.
To yana masallaci? Wurin arfe ne? To da ya dawo don Allah kira ni.
To an gama.
Eh. Kai ko ka Ka baka min shirita.
An gama. Umarnin ka shi ne umarni, ni ina da yancin kaina ne? Ai da matan ni na fi kala da bayi. Kai soyayya, Allah sarki soyayya, ya soyayya, ya ruwa ruwa soyayya, ya.
Ni na ga dama, ni na je da kaina. Ban ce wani ya mun fa. Ina tafi. Ashe wannan bawan Allah ashe ya tafi masallaci. Aka duba aga ya tafi masallaci. Baya nan. Amma da ya buɗe za a zo a sanar da ni. Sai in koma in je su maki. Ki yi haƙuri. Yi haƙuri. Yawwa. Menene?
Eh, guje guje soyayya.
Yau, me kake so ka gaya min ne?
Aha, kana mun magana na ɗauki haske.
Ai ka burge ni matuƙa. Yanzu zan je in siyo masa.
Ai dama bai kamata ya je ba, kuma kai ma ba girman ka ba ne ka je. Ka bani kuɗin kawai in je in siyo mata, me sunan mintin?
A'a, ƙyale ni, zan je in siyo da kaina kawai. Ai ka burge ni, ka ɗau haske. Idan na dawo zan ma kyauta.
A dama. Kai da sauran rina a cikin kaba, da sauran rina a cikin kaba, da sauran rina a cikin kaba. Komai zai zama daidai. In ci can in ci nan. Ni mai gida uku maganin gobara. Ga Alhaji, ga hajiya, ga kuma ɗan yarinya. Tunda Allah ya yi ikonsa, Alhaji ya auri yarinya. Haƙuri ya kama ka. Ko ka ƙi ko ka so dole ka ce wa matar daɗe gwago.
Kin ga, kin zaɓin da za a yi? Na tabbatar duk yadda za a yi yanzu sun gama sun idar da sallan nan. Bari in je in duba in ya idar da sallan nan in je in siyo maki.
Na gode da irin soyayya da kake nuna min.
Ai magana, ai magana, eh? To.
Ga alewar na siyo miki.
A'a, ai ba kai aka aika ba, ni aka aika, ba kai ba ne.
Ni aka aika mana kuma gashi na je na siyo.
Ya kai aka aika?
To aka aika?
Ni ne, ni aka aika ba kai ba ne.
Gaskiya har na ji daɗi, amma ba haka ya kamata ka bani alawar nan ba. Ya za ka bani alawa kaman za ka bani magani.
Eh, ko magani ne atan kwara, ko magani ne atan kwara. Dan yau.
Ga alewar umma.
Kai, har na ji daɗi, ka san akwai daɗi ɗa ya kira da uwarsa umma.
A'a, ai magana.
Ba da ban ba da na shafa kansa. Ka san an ce aka dafa kan yaro yana albarka.
Ba aka ce ba ne, haka yake. Wani in ma kika yi haka ni kika kyautatawa tunda ɗana ne. Kin ga zai yi albarka kenan tunda gyatumarsa ta taɓa kansa. Eh? To ma da buɗe ki gani in shi ne.
Ita ce.
To magani. Shi ne ko?
Mm.
To. Fartsotsa an ba haka ba sai kika duk abin bai ba. Ayya, alewan tsinke ba.
Rai dai mu gani.
Wayan ji masu magana suka ce in tusa na hura wuta ba?
A'a. Ai tusa za ta hura wuta sai dai a dubi wanda ya yi shi. In buku-buku ne suka yi tusar. Sa gashi ma ta hura wuta?
Har dafa abincin har kowa ya ci, kowa mun yi kat na yi na kat ne nishaɗi na.
Wallahi honi ni ban so ka tanka musu ba wallahi, ka san ni in ban damu da kasuwa ba ko sautu aka bani bana karɓa.
Ba haka ba ne, haba ni ba ne kyarewa ne. Ba ni kyarewa ne. Allah sauke. Allah sauke.
Ah!
Larai, wai ni dan Allah me yasa Alhaji ya auro yarinyar nan? Ke dai kin san ba dan sha'awar aure ba yasa ya auro ta ko?
Kawai don wani ra'ayin kanshi yayi. Amma ina ganin ya kamata tun da wuri mu san matakin da za mu ɗauka akan yarinyar nan domin ta fara kullar da ni. Ta kai ni makura wallahi. Wallahi ya kamata mu nuna mata cewa a duniyar nan fa ta zo ta same mu kuma mun haife ta. Tun da wuri mu san me muke ciki. Abin ya fara isa ta wallahi.
Ya dai kamata ta san cewa mu ba sa'anninta ba ne. Kawai tsoron da nake ji guda ɗaya ne, kar mu yi yunƙurin koya mata hankali, Alhaji ya sake mu. Kuma ke kin san cewa zaman da muke a cikin gidan nan kin san shi. Kar ya zo ya sake mu, ba mu ci riba auren ba.
Ai abin da ya kamata mu yi mata bai kamata ta samu bakin mai da mishi ba ma ta gaya mai ba. Babu bakin ya kamata mu yi mata. Waye? Ya laɓe ko? Waye? Ko shi ne ya laɓe yana ci. Waye?
Ashe ne.
Ai to. Bashirin.
Allah kaɗai ya san inda ta kai shi. Yanzu duk inda suka je a matsayin mijinta yake. Yau ma fa ƙananan kayan ya sake sawa ya fita. Ai wallahi wataran sai na shaƙe yarinyar nan ta kasa numfashi.
Ni kullum sai in rinka tambayar kaina, anya ko yarinyar nan ba asiri ta yi masa ba kuwa? A ce yarinya sai abin da kike so a cikin gida shi za a yi, yana bin ki zi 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 ga baki ɗaya ta rikita mana hankalin uba. Abin da mamaki fa.
Bashir kenan, to bari in gaya maka, wallahi babu wani asiri. Mace ce kawai shi ma kuma namiji. Saboda haka ku duk inda mace ta ansa sunanta ta kai inda ta kai ta cika, to za ta juye namiji ya kuma bi ta kamar raƙumi da akala, ba tare da wani magani ko laya ba, ba kuma ta buƙatar binne komai in gaya maka.
Umma Lami, wannan APC ce ƙaramar yarinyar?
Bashir kenan. Ai ba ruwanka da maganar wani kankantar ta. Ai kai take kankanuwa a wurinka, amma mahaifinka ta ɗauka ɗan kankanin yaro.
Amma wannan gaskiya ba ta da daɗin ji. Ki daina kuna kuka Rayana, ki daina kuka. Ni zan maganin abin gabaki ɗaya. Bata isa ta zo ta shigo cikin gidan nan gabaki ɗaya yanda muke ɗin nan ta dasa mana bakin ciki ba. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa sai na hana ta dariya. Ni zan yi maganin ta kuma zan nuna mata ita ƙaramin alhaki ce. Duk abin da take ji da shi wallahi tallahi sai mun zagonye shi. Na san abin da zan yi wallahi.
To Allah ya taimaka.
Akan me? Ai akwai abu kai akwai abu da na tabbatar yana gudana a kan kankara. Sai na kwashe kafatanin firjin gidan nan kakaf, wallahi an nemi kankara an rasa wallahi. Kuma bayan wannan na san abin da zan wallahi an kan
Yaya ka kwashe wallahi.
Ranka zai ta kan kankaran nan.
Wallahi yaya ka kwashe ka kashe firjin.
Babu kankaran nan ba zaman lafiya a cikin gidan nan wallahi.
Wallahi kuwa ranka zai Wallahi ranku zai ɓaci akan kankaran nan.
Ita ce ƙaryarta. Ƙwarai kuwa.
Kai. A'a, wannan kwalliyan ba na ƙara ba ne. Bari ki gani.
Idan kuma zaka je?
A'a, na fita daga ko shiga falo.
Ka san yau ne fudinan nan fa na ƙawata fa, kuma fa wacce na ce maka kanmu ɗaya yau ne ɗaurin aurenta.
To, haka aka yi. To, amma kuma hanzari ba gudu ba. Za mu yi baƙi. Za a yi taro, za a yi mitin da ni. Idan ko ba da ni aka yi maganar nan ba, abin ba zai tafi ba sosai. A harkokinmu ne, kuma bakin suna nan gari. Yanzu ya za a yi To ki yi haƙuri mana, sai in turo zai Jibirin direba sai ya kai ki.
A gaskiya ni Jibrin ba zai kai ni ba.
Saboda me?
Gani da yaro a gida, a sa Bashir mana ya kai ni.
Eh, kin yi hanzari don shi kansa Jibrin ne kaina ba da yake tukawa haƙuri nake. Wani lokaci yana bacci, wani lokaci ido ɗayan nan ɗaya da rabin nan ne kin sani, ɗaya sai ya toshe leƙe. Ya ta yana ta yin haka sai ya buɗe shi sannan mai gaba. Kin gani? To ƙara da kika zaɓi haka, wai mai son naka kai yake so. Zan mashi bayani. Yanzu zan je in same shi a falo.
Tom, amma ka gaya mai da abin da nake so ya yi min.
Zan gan shi, zan masa magana. Ba ki da wata magana ko? To zan dan ja kunnensa game da tafiyanku.
To.
Eh, zan ja kunnensa game da tafiyanku. Gashi kuma ban zo ban je launching din ba, amma in kin je ki ba ta haƙuri, ki ce za mu in Allah da aka gama komai za mu zo da ni da ke. Yawwa, sai kana gudunmawa. Ina maka maganan nan ka ƙara yi na da kyau. Wallahi ka saki. Ta zo ta kawo cewa ta yi wani ƙorafi. Tsaya nan ga wani abu zan siya. Ka tsaya. A'a mai gaba ga wancan kamar a'a ashe ba shi ba ne, ka dakata dai ka bi ta a sannu. Tuka irin waɗannan. Kana yi kana addu'a kai da Allah raba ku lafiya. Kakka ne bata mata rai. Don ɗaukar mahaifi yana da wahala. Wallahi ɗaukar mahaifi hankali kafi kwanci hankali ɗauki ɗan jinjiri babu ko zare a burjin zare a jikin shi. Ƙara kai wannan.
To shikenan abu babu komai.
Ka ji abin da kai maka?
Na ji.
Kuma idan ta hata hake fito?
Wallahi Allah fito.
To.
Yawa, Bashir ɗan riƙe min jakan. Ko?
Kadda kadda haba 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 haba. Sai abin da ke cikin sai zubi. To, sai ci guda lafiya. Allah kiyaye. To yi ban tafi mana a na gode na haƙura na haƙura duk kusa tafi. A'a. In ba ka tuƙi kar ka fada cikin ka fada cikin lago-lago ka fi santa tuka mota. Ringa fitan su. Na sanda na.
Don Allah kashe mu rediyon nan tana na jin kiɗan da nake yi.
Na'am.
Kashe mu rediyon nan tana na jin kiɗan da nake yi.
Wani mataimaki na kaikai, wani na fitsari yana ganin jini, wani
Bashir.
Na'am.
Eh nan ta min yawa wallahi don Allah ka rage ta.
Eh ma?
Mm. Ki da Allah can banza ina ta kiran ki a waya kike ɗaukan mun waya me yasa ni fa yanzu ba fa irin da ba ne ba ni babbar yarinya ce yanzu ba irin da ba. A'a. Ba da baby na ba da honey na fito ba yana gida saboda yana da aiki. Tom. Ki fito gani na zo.
Ko ba nan ba ne ne gidan ne ne?
Nan ne mana.
Ko na ga baki sauka ba ai.
Amma wallahi Bashir san baka da ladabi baka da biyayya to ka sani idan mahaifinka ne muka je unguwa da shi shi yake fitowa ya zo ya buɗe mun ƙofa.
Ja'ira, ke ce a wannan mota babba haka?
To ai haka duniya take son ta gani.
Kin ga inda kika yi kyau? Gabaki ɗaya kin canza?
Ah, ba dole in kyau ba. Ina cin mai kyau, ina shan mai kyau, ina kwanciya a mai kyau, ana nuna min soyayya. Ai ko dole in yi kyau. Bashir, da Allah zo ka bani jakana.
Na?
Jakana na ce.
A'a, ka riƙe ta a hannunka, ba ca ne ka bani ba, ka riƙe ta a hannunka saboda bana son ka ajiye, akwai abubuwa masu muhimmanci a cikinta, ka riƙe ta a hannunka. Bashir, baka ga ƙawaye na ba ne ba, ba za ka gaida su ba?
Na wuni ku.
A kake gaida ni? Kenan ladabin da kake mun ba za ka iya wa ƙawayena ba.
Ina wunin ku?
Ina lafiya kalau. Madalla. Direban ki ne?
A'a, ba direba na ba ne ba, ɗana ne, babban ɗan Alhaji ne.
Kai? Ikon Allah.
Hello? Hello? Sakina? Wallahi, na jira ki, na jira ki, shiru baki zo ba. Gashi har dare ya riga da yayi, amma gobe na miki alƙawarin da shi zan zo miki. Ah, lafiya Bashir, na ga ka zo ka kani cikin jejin nan ka yi fakin mota? Yaya dai Bashir, ya za ka kama nan ka shigo har inda nake?
San ki nake yi.
Kai, kana cikin hayyacinka kuwa? Ka san me kake faɗa?
Da hankali na, san ki nake yi.
To in kana so na Bashir, to ai kai ɗana ne, dole in so ka Bashir.
A'a, ni ba haka nake nufi ba. San ba haka ne, abin da nake nufi ki gane. Tun lokacin da na shigo gida na ganki a falo, na ji wani abu san ki ya soke ni a cikin zuciyata. Wanda har yanzu da shi nake fama, nake kwana ake tashi. Ina ƙoƙarin gaya miki kuma sai aka fara min magana cewa ana min bayanin.
Ya kai shiru? Ka san cewa ni matar babanka ne ko? Shine kake faɗa min irin wa'annan maganganun? Haba Bashir, ka da cikin hankalinka mana.
Hankali na nake da hankali, kin ga ni wallahi na yi mamakin me ikai ki kika amince kika auri wannan dattijan. Tsoho da ya riga ya gama ya ƙare. Ina laifin ki samu saurayi mai jini a jika wanda za ku daɗe tare kuna cin yarintarku?
Haka nake son abuna. Ai dama ni na auri babanka ne ba don komai ba saboda kuɗinsa. To kuma da kake cewa kana so na, babanka in ya sake ni ai ba aure tsakanina ni da kai.
Ni abin da nake so ki amince min. Ki amince mu rinka fita ko a asarce ne, zan kai ki duk inda kike so, zan siya miki duk abin da ke so. Duk guraren shaƙatawa da inda zai dawo maki da yarintarki. Na sani, kar ki damu. Kin ga musamman ma yanzu da ya amince min yana bani ke da mukulli in kai ki inda ke so, ba wanda zai zarge mu.
Kamar ka san zaman haƙuri nake da babanka. Na yi ƙoƙari in cusa sansa a cikin zuciyata, amma abin na kasa. Bayan tsufa ma, ko da yana saurayi bana tunanin zai burge 'yan mata. Kana ganin ku za mu iya yin haka asirin mu bai toni ba?
Me zai hana? Ai shi ya fi komai sauƙi. Amincewa ki kawai nake so.
Idan ka yarda zaka ci amanar mahaifinka, ni abu ne mai sauƙi in ci amanar mijina.
Wallahi har na ji wani abu ya sauka a cikin zuciyata. I love you.
I love you too, Bashir. Dan Allah kuma duk abin da ne maka Bashir, ka yi haƙuri.
A wannan karki damu, babu komai. Ni na ɗauke shi so ne. Wallahi na ɗauke so ne.
To shi za mu fara fita. In ya so sai ka nema mana ɓoyayyen guri. Sai in ringa fita ni kuma a sace. A sati sai in ringa fita sau biyu muna haɗuwa.
Ba komai, zan shirya wannan, karki damu, ba damuwa. I love you.
I love you too, Bashir.
Dan Allah. Wayo. Allahu akbar. Kai.
Bashi, na ji wannan odiyon. Me kake so yanzu a yi?
Yawwa, yanzu Sikir, abin da nake so. Duk inda ta yi magana nake so a ware guri guda.
Eh, a cire
Inda na yi magana, a'a, ni na za a cire. A mayar zan shiga studio, za mu yi sabon recording. A haɗa maganganunta da nawa ya zama na kamar da ni take tana Yawwa, ita ku duk abin da ta ka a cire komai.
Ya linkin daidai.
Abin da nake so kenan.
Bashi kai za fa kamata bura uba ba. Ba matsala bashi.
Na san ka ne aikin a Germany, na san ka san ko Turai da suka sara mu akan wannan abu.
Abu zo mu shiga kawai.
To shi kenan.
Sai in ringa fita ni kuma a sace. A sati sai in ringa fita sau biyu muna haɗuwa. Ai dama ni na auri babanka ne ba don komai ba saboda kuɗinsa.
Haba Umma Na'ima, akan me zaki neme ni don mu ci amanar mijinki? Ai ko wuƙa aka saka mini a wuya ba zan aikata barna da kike nufina da ita ba.
I love you too, Bashir.
Wallahi kin cuce ni. Kin cuce ni da kika zo mini da irin wannan magana. Dan kawai mahaifina ya ce ko me kika ce nemi ki nemi ki shine zaki zo min da wannan magana yanzu. Ta yaya zan fara ni abin da kike so an fara ni ta yaya zan fara ba ni sabo ne ba zan komai ba.
Idan ka yarda zaka ci amanar mahaifinka, ni abu ne mai sauƙi in ci amanar mijina.
Haba, haba, ki duba irin zaman su yadda kuke da Abba mana. Ku duba irin yadda san da yake miki mana.
Ka san zaman haƙuri nake da babanka. Na yi ƙoƙari in cusa sansa a cikin zuciyata, amma abin na kasa. Bayan tsufa ma, ko da yana saurayi bana tunanin zai burge 'yan mata. Wallahi Alhaji ba haka muka yi da shi ba, wallahi shari'a mun, wallahi ba haka muka yi da shi ba wallahi.
Wannan muryan waye, magana waye? Shi ne ya hada, shi ya yi muryarki. Muryan waye? Shi zaki ci amana na.
Abba ba a hankali. Abba ƙyale ta. Abba zauna.
Alhaji.
Je kai ya kashe ta.
Allah kiyaye ki Hajiya. Allah kiyaye ki Hajiya. Allah sarki soyayya.
Soyayyan waƙa, na ce soyayyan waƙa. Soyayyan me? Ka taɓa gani na tabbata da kafa ɗaya da rabi ka ina ta kace da ni wani soyayya, soyayyan wa?
Wallahi Alhaji ni na zaci wannan wasa ne naku na soyayya da kuka saba. Haji ni gani nai da kai da Hajiya mutu ka raba.
To ba a mutu ba an rabu. Na ce ba a mutu ba ya shi an rabu. Mutumin banza. Sai ka leƙa an ka hango ta ka ce na saki ta saki ɗaya. To tafi da saki ɗaya.
Hajiya wan shiga. Wan shiga from your heart. Na faɗa mata. Na faɗa mata Alhaji.
Kana shaida na sake ta.
Na shaida.
Wannan. Bashir.
Na?
Allah ya maka albarka.
Amin Abba.
Haka lalatacciya da ta fita da gudu ban san da ta sa gaba.
Ai mun ji.
Ta ce mara mutunci. Ni za a yi walalata. Haka kawai. Allah ya ruhun kasi. Ki tura kai. Bari Ubangiji Allah ya taimake ni. Yaron nan na Allah da abin bari da an tamka ɓanna a gidan nan. Billahi da sai a tamka ɓanna.
Haba Alhaji, kai ma dama banda abu ka yarinyar nan ai ba sa'ar ka bace. San ba ma tsarar ka bace wallahi.
Wato ta yi karama.
Yi mana.
Wai saki ne mata nawa ne mata ne?
Ɗaya ne tak ko?
Daidai da ita kenan. Ɗaya. Amma ke da ke maganar nan aikin fita girma ko? Da komai da komai.
Habawa ma zai haɗa Alhaji.
To kina da saki uku.
Ya?
A.
Ke na miki saki uku, za ki tattara ki kama hanya ki fita. Ita ɗaya ne mata ai.
To me ya zafi kuma Alhaji?
Babu abin da ya zafi. A'a, yi shiru, ba ruwanka.
Kin gani me kake kika yi magana saboda Allah. Ba Alhaji ka yi haƙuri.
Ke ma mai yin shirin.
A dan Allah ka kai.
Ki je da guda uku domin ko da za ku tafi da kaya kin ga sai ki kama gefe, ita mata kama gefe, sai ku tafi tunda ku manya manya ne.
Abba, ba fa laifinsu ba ne ba fa, ya za a laifin wani ya shafi wani?
Eh, abin da ba ku sani ba ba. Ku ne ba ku san haka ba. Waɗanda ke ganin su waɗannan su suka kitsa duk wani abin da ake ciki. Haka ne mana. Yanzu kaka kun samu dama sai ku je ku auri yara yan shekara nawa? Ke nawa ma kika ce? Ita wanda ta ce nawa? 25, wannan ta za ta ci duniya da tsinke. In kin so ki je ba da tsinke za ki ci duniya ba, samu ya allura ki dan tsaka da duniya ki ci. Eh, awa gana ya wuce ku zo sunan ku yanzu zawarawa. Yanzu sunan ku fa zawarawa. Ehe, ai da kuka faɗa, ai da kuke faɗa ma ba ku da idda ko? Eh, a fanko kuke gida, kuna zaune gida fanko. Duk da kaba wani da ba da shi. Kuna nan fanko.
Yanzu Abba, duk ƙoƙarin da kake a kansu.
Billahi duk ƙoƙarin ba su gani ba. Duk ƙoƙarin da ke ba sa ji. Duk wani abin da kama wannan ba za ka cika su daidai ba.
Lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi ba za ka cika su daidai ba. Ka buɗe kuɗi ka ji. Waɗannan ke ta kaki cika ne wasu ke su kashe babanka.
A a haba
In kin mani musu idan yanzu kin ga ba aure da tsakaninmu da ke ba sai in buge ki na buge kawai. Billahi da zai san sagora.
Tashi mutum.
In rafke ki. Dukkan ku zan rarrafke ku.
Yanzu muna cikin rufin asiri, muna cikin sijira. Sai ni ga ne na so auren da na Alhaji. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Babu ma ne. Ba nan kake ta Musa. Mani.
Ya kike dukan yara barka haka?
Dole in kake ta.
Kika ce an sai ba.
Ta je ta ba ta je ta kaso shi.
Alhaji ya sake.
Ya sake ta. Babu kaji.
Alhaji ya sake. Ya sake.
Kin kashe. To ai dole ya mutu. Wannan rayuwa ta ce Allah ya ɗauke masa walalu. Ya shirya masa a kan kari da ɗan kaji tun da ya mutu cikin huta. Kin huta.
Saboda ni tun bayan rasuwar mahaifiyata a hannunta na taso, ita ta riƙe ni. Raihana ita ta haife ta. Gabaki ɗayanmu mun san menene halinta, yaya kuma take. Kuma duk duniyan nan kakaf ba ta da waɗanda suka fice mu. Saboda haka ka yi haƙuri, ka ba mu dama mu je mu zauna da ita, mu tuntuɓe ta, mu maganganu waɗanda za mu iya janyo hankalinta. Kuma ina tabbatar maka da cewa wallahi tallahi tana son ka tsakani da Allah, ba don abin hannunka ba.
To, Bashi, in gaya maka wannan magana. Ni ma ina son ta. Amma tana da matsala guda ɗaya tak wanda yake damuna.
To.
Ta cika yin shiga cikin harkokin da ba nata ba, nawa ne, ba ruwanta cikin wannan abu. To barin wannan ne a gare ta nake ganin zai yi wahala.
A'a, in dai wannan ne Abba, za mu yi mata magana ta tsaya iya hurumunta, ta daina shige hangen da ba abin da bai shafe ta ba, ta tsaya a matsayinta. Mu ɗorewar soyayyar taku da shaƙuwa da aminci da kuma ci gaba da cin ribatar abin da ya cancanta a ce an ribata an kwarfa shine burinmu.
To Bashir, wannan magana da ka hango, na gode, Allah shi albarka.
Amin.
Amma da gyara kaɗan ba da yawa ba. Sai dai mu je ga kafa na ga naku, mu je wurinta, mu je gidansu. Mun yi sallama, mu yi magana, mu gama maganar mu a nan, a ɗaura mana auren mu a nan, in ɗauko abuna a mota. Ba wanda zai tuƙa min ita, ni zan tuƙo kayana.
Alhamdulillah.
Ba mata ta tun daga ita anan.
Hakan yayi daidai.
Eh?
Hakan yayi daidai, Abba. Yayi daidai.
Sai ku samu abin hawa ko ku hawo mota ku taho.
Gaskiya ne.
Ba za ku zo kuma tsamana ba kuma.
To masha Allah.
Amma auren da ne na da, kai, Allah ya isa.
A da lafiya.
Sai ka dawo.